Yau an zo an ce ga kunan gwanin sha'awa da hulan ku maza da nutsuwar ku, duk wanda ya gan ku da ikon Allah nutsatsu. A zaton da muke muku na alkhairi. Wayannan duk wanda aka su mata ne, matan aure na mutunci, wanda in aka ce Malama Juwairiya nemo mana matan aure, zaka nuna ɗaya a nan. Amma Allah ya sa karin yi kuskure. Allah Ubangiji ya sa kan yi kuskure. Muna gane wannan? Sannan abin da ya biyo baya shine suke da kishin ƙasa da kishin addini. Nagartaccen matashi ko matashiya su suke da kishin ƙasa da kishin addini. Mun san lokacin idan kina ana university, ana student union, a samu student president, a samu waye waye, ana lokacin za ka gansu da gaskiya, ana ta kwama cala, ana ta. Yau kawai ana nan 'yan siyasa da ku ake yi. Da mun sani idan aka samu student, wallahi ba wanda ya isa ya yaudare su, ba mai yaudaran su, saboda za su tsaya da gaskiya, su tsaya da ba su da ko sisi, amma suna da amana, suna da gaskiya, sun san me ya kawo su makaranta. Ba sa so su ba wa addinin su kunya, ba sa so su ba wa iyayen su kunya, ba sa so su ba wa ƴaƴan da za su haifa kunya. Amma yanzu duk an sa shi a baya. Me yasa ba za mu koma halayyar mu na da ba? Me yasa ba za mu koma halayyar mu na nagarta ba? Me yasa ba za mu bi karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Mu tsaya da kafa mu, mu san me muka zo yi a duniya, mu san cewa Allah zai tsaye da mu, zai tambaye mu, mu san cewa kwanciyar kabarin nan mu kadai za mu yi sa. Mu duba, wallahi ko da za a yi ceto ranar gobe kiyama, za a yi ceto ranar gobe kiyama ko to ba a ceto a kabari. Duk wanda bai dan maran kwanciya a kabari ba, wallahi masifa ce. Za a ba a ceto a kabari. Idan shekara miliyan ya rage mana a tashin duniya, azaban da za a ci a kabarin da na wannan miliyan kafin a yi ceto, wallahi sai an sha shi.